Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yau. A wani harin samami hari da haramtacciyar ƙasar mamaya ta kai, wani soja a ƙasar Lebanon ya rasa rayuwan shi. Amma kuma Hezbollah sun yi sa'an kama wasu sojoji a hannu da hannunsu suka kama su da suka yi ambushing ɗinsu. So saboda haka Ubangiji Allah ya ci gaba da ba Iran nasara. Allah ya ci gaba da ɗagwara ta bisa kan maƙiyanta. Abubuwa suna nan ƙara haɓaka suke. Yemen sun yi joining wannan yaƙin. A can ƙasar Iraq kuma militant ɗin nan suna nan yanzu haka suna farautan sojojin Oga Tariff, Oga Sanction. So saboda hakan ga ina gaya muku, in ba Allah ya gyara ba akwai matsala. Ƙasashen Larabawa za ta ɗibi wuta kuma ƙarshen ta ina gaya muku za a yi World War III a Strait of Hormuz ne, yaƙin duniya na uku, in ba Allah ya gyara ba. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan yaƙin kuma ya kasance ko da za a zo ƙarshen shi Iran ta yi nasara. Amin summa amin. Na gode, na gode, na gode. Naku Suleiman. Za ku ta ganin background ina is somehow. So na zo wani ƙauye ne inda ina da wani aboki wurin da na kawo mashi ziyara. Na zo in gaida shi, in duba shi. Na zo in sada zumunta ne. Saboda haka na gode. Amma wannan ba zai taɓa update ina ba. Na zo da power bank kuma akwai solar a wurin. In Allah ya yarda muna tare da yardan Ubangiji. Saboda haka Allah ya shige mana gaba. Na gode.
Wato jama'a, gaskiya ta fara yin halinta. Aka ce dama munafiki baya aje sirri. Kun san cewa kwanakin bayan mun gaya muku cewa ƙasar Iran ta kai mu wannan babban jirgi na ruwa na ƙasar Amurka hari, inda ta yi endommagé ɗin shi, ta sa ya ji rauni, ya daina yin aiki kamar yadda ya kamata. Wanda hukumomin ƙasar Amurka suka fito suka ƙaryata wannan maganar, suka ce ƙarya ne. Yanzu bayan sati 3 da waɗannan labaran, yau kuma shugaban ƙasar Amurka ya fito da kanshi yake cewa ƙasar Iran ta kai mu babban jirgin su na ruwa, wato l'URS Gerald Ford, hari a wajen ɓangare 17, wanda ya ce sun ji wuta, sun ji wuta har sai inda suka yi gudu suka tsirar da rayukansu, kamar yadda aka rubuta. Trump a publiquement admis que l'Iran avait attaqué le Gerald Ford, le plus grand porte-avions du monde, sous 17 angles différents, déclarant: «Nous avons couru pour sauver notre peau, c'était fini.» Kun gani ko? Sannan kuma da suke cewa sun yi gudu, ƙarya ne suke yi. Eh, sun yi gudu, amma kuma jirgin ya ji rauni saboda ƙasar Iran ta fidda shi daga aiki, yanzu yana nan ana ta gyara shi. Sannan kuma shine jirgi wanda ya fi kowane jirgi girma a cikin duniyar nan ta ɓannan harkar bisa ruwa. Jama'a, da muke gaya muku ƙasar Iran tana nan gaba ƙasar Amurka wahala, kun ɗauka ƙarya muke yi, kun ɗauka wasa muke yi. Mu muna da bayanan sirri ne cikakku. Duk abin da za mu zo mu gaya muku a nan, billahi lazi, ku je ku tsananta bincike, za ku same shi ga bakunan mutanen da kuke ganin cewa kun yarda da su. Allah ya kama mu ƙasar Iran. Ku ga mana ra'ayin ku a comment section. Allah Ubangiji ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato dukkanin ƙasashen Larabawa waɗanda suke kewaye da ƙasar Iran yau sun rattaba hannu cewa su ma za su ci gaba da kai ma ƙasar Iran farmaki. Sai dai ƙasa guda daga cikinsu, Oman, ita ta ce ita ba za ta rattaba hannu, sannan kuma ba ta cikin ƙasashe waɗanda za su kai ma ƙasar Iran hari. Sannan ta ci gaba da cewa hare-haren da ƙasar Iran take kaiwa a cikin ƙasashen Larabawa, musamman biske ga sansanonin sojojin ƙasar Amurka, ta ce daidai ne, tamkar ƙasar Iran tana kai ma ƙasar Amurka farmaki ne, hakan bai shafi ƙasashen Larabawa ba. Kamar yadda aka rubuta shi, selon The Wall Street Journal, Oman est le seul des six pays du Golfe Persique à avoir refusé de signer à la déclaration commune publiée cette semaine condamnant les attaques de l'Iran et de ses mandataires. Le ministre des Affaires étrangères omanais, Badr al-Boussaidi, a qualifié les frappes iraniennes contre des villes comme Dubaï, Panama et Doha de seule option logique en réponse à la campagne de bombardement menée par les États-Unis et Israël.
Allah Ubangiji ya kama ma ƙasar Oman, saboda ita ta ce daidai ne har-haren da ƙasar Iran take kai bisa ga sansanonin sojojin ƙasar Amurka waɗanda suke cikin ƙasashen Larabawa. Hakan baya nufin cewa ƙasar Iran tana kai ma ƙasashen Larabawa hari. Kuma wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, saboda su ma waɗannan sansanonin suna taimaka ma ƙasar Amurka domin kai waɗansu harare a cikin ƙasar Iran. Kenan dole ne Iran ta kai farmaki a kansu. Allah ya kama ma ƙasar Iran. Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci a sama. Ku ga abin da ra'ayin ku a comment section. Allah Ubangiji ya samu dace.
Assalamu alaikum. Wato akwai wani labarai da ake ta yadawa akan Pakistan, duk da ɗazu na bidiyo a kai amma ban yi shi in details ba. Wani labaran da ake yadawa akan Pakistan shine wai a Pakistan ta zalunci ƙasar Iran ko kuma ta ci amanar Iran. Iran ta ba ta dama ta fita ta shigo da tanka ta mashigin ruwan Hormuz, a tankoki guda takwas zuwa 10, sai da ta shigo da shi sai ta ba Amurka, wanda yake ita Iran ta fito ta nuna fushinta, ita ba Amurka ta ba, wato Pakistan ta ba, wato ita Pakistan ta ci amanar wato Iran. Wanda yake ɗazu na ɗan fara an karar da mutane, na ɗan fara yin bidiyo, amma na ga ana ta yaɗa wannan labaran cewa Pakistan ta ci amanar ƙasar Iran, wanda ke Iran ba ta fitowa ta ce Pakistan ta ci amanar ta ba a wannan tahowar. Har yanzu Iran ba ta fito ta ce Pakistan da an ce mutane su je su duba. Sannan Pakistan ba ta fito ta yi wani magana akan o'o ko kaza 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 akan wannan abu ba. Wannan wani magana ne wanda Donald Trump ya fito da shi, ya ce ya samu wato tsaraba daga Iran wanda Pakistan ta bashi, wanda aka sa flag ɗin Pakistan a tankoki, wanda shi Trump yake cewa shi abin ba zata akan bai taɓa tunanin haka ba. Wannan a ne kare iya Trump ya yi maganarsa, Iran bata fito ta yi magana akan wannan ba, Pakistan bata fito ta yi magana akan wannan ba, wanda mutane kawai suka yi concluding a Pakistan ta ci amanar ƙasar Iran. To bari in ga muku, ɗazun ɗazun nan ministan ƙasan wajen wato Pakistan, wato Ishaq Dar, ya fito ƙarara ya ce yanzu ma Iran ta ƙara basu damar su shigo da tankoki, tanka tanka ɗaiɗaiɗai har guda 20 su fice ta zirin Hormuz ba caji ba komi, su wuce kawai su ba labule wannan su wuce tanka 20. Ɗazun nan ya fito ya wannan. Sannan kuma Iran ta kuma ma Pakistan albishir, ta ce a duk rana ta ba ta dama ta riƙa wucewa da tanka biyu, banda wannan 20 ɗin da za ta wuce da shi gobe. Daga yau zuwa gobe za ta wuce da guda 20, ta bata ta wuce da su. Sannan kuma ta ce duk rana ta riƙa wucewa da guda biyu biyu har illa masha. To wannan ne zaka ce wai akwai matsala tsakanin Iran da Pakistan? Saboda Allah, yasa nake yawan cewa mutane su riƙa bincika in abu da kuka gani daga dama ne muku alƙawari. Ni dai in dai na ga abu da haka zan fito in gaya muku. Nan ne nake sa matsala da mutane. Mutane suna yawan kawo san rai. Wannan abu ya fito, Iran ba ta fito ta ce kaza ba ta. Ana yaƙi ana sulhu, ana yaƙi ana tattaunawa ta bayan fage. Wannan irin yaƙin zamani kenan wanda yake kowannensu da Amurka da Iran da dukkan ƙasashe, kowanne yana so, saboda kowanne yana barna, kowanne yana kashe kuɗi, kowanne ana mashi barna. So amma ba wanda zai fito fili gaba zai ce maka a'a a kawo a'a. Kowa yana so ya jajirce ya nuna, amma daga can karkashi kowa yana so a daina, saboda barna da ake kashe kuɗi da ake yi, ta'adi da ake yi. Mun ga abubuwa da suke faru. Ana wa Iran ta'adi, ana wa Isra'il ta'adi, ana wa ƙasashen Larabawa ta'adi, ana wa Amurka tana kashe kuɗi, duk ana musu ta'adi. To wannan su ci bari mu zo in clearing, saboda wannan na ga abu yana yaɗuwa cewa Iran, wato Pakistan ta ci mutuncin ko kuma ta ci amanar ƙasar, wato ta ci amanar ƙasar Iran. Babu wannan zance. Iran ba ta fito ta yi wannan magana ba. Alsi ma ga mata goma shi inda Iran ta ba wa Pakistan ta shiga ta fitar da tankoki 20. Ƙasar da take da matsala da wani shi za ta fitar da tankoki 20. Sannan kuma ta ce duk rana ta fitar da guda biyu, ta shige da guda biyu, ba wanda zai checking ɗinta. Wanda ke hatta China shekaran jiya, a je a bincika, China sun zo su wuce da tankoki guda biyar, Iran ta hana su wuce China, amma bata taɓa haɗa na Pakistan wucewa ba. Wancan guda 10 da ta bari suka wuce, Iran ba ta magana akai ba, Pakistan ba ta magana akai ba. Trump ne fito ya magana ya ce an bashi wato tsaraba, Iran ta bai tsaraba ta hannun Pakistan. Wannan ba abun mamaki ba ne kuma ba wani abu ba ne. Ita kuma ka san abin da Iran ɗin ta ba wa Me yasa America ta ɗauke mai Iran takunkumi, ta ce ta rika sai da mai? Ita kuma wannan kace ma me? Ai wato a strategy ne yaki. Ita ma Iran din strategy ne, ita ma America din strategy ne. Yakin zamani, ku daina ɗaukar irin yaki na da ne. Yakin zamani za ka ga kamar a wani bangare, za ka ga kamar an zo ana nema a wani abin nan can, kuma ga an balle. Ana yakin ana sulhu, ana yakin ana sulhu, ana yakin ana dabaru. To wannan abu da ke faruwa kenan, wanda ke ko kaɗan. In fact, shugaban ƙasar Iran ya kira shugaban ƙasar Pakistan, ya gode masa, ya ce muna ganin ƙoƙarin da kuke yi a yau ɗin nan. Sannan kuma Pakistan ta kira taro na gaggawa na wato ministocin ƙasashen wajen manyan ƙasashe na Gabas Tsakiya, wanda za a haɗu a Islamabad a tattauna wannan da za a kawo ƙarshe. Ai Iran tana ganin ƙoƙarin take, ita kanta Amurka tana ganin, dukkan suna ganin ƙoƙarin da Isra'il ne wanda ba ta san a gama wannan yaƙi. Ita ma Amerika ta ƙosa a gama wannan, ita ma Iran, ita ma Isra'il ita ce take ta wato ba ta so a gama wannan yaƙi akan saboda ita tana da manufa. Manufar ta ita ta ruguza Iran, ta rugurguza ta. Ita kuma Amerika ba aim ɗinta ba ta ruguza Iran ba, a'a, ta ɗauko mata shugaba wanda za ta juya shi ne kawai, duk wani abu ma a cigaba. To wani abu da ke faruwa kenan yake nake so mutane su riga fahimta. Duk wani abin da ya fito, ku za ku yi nazari, ku za ku yi bincike, ba kawai za a fito a riga shaci faɗe ba, ana cewa ai kaza kaza, ai Pakistan munafuka ce, ai ya gashi Iran ta bata abin nan, ta kwashe ta ba Amurka. Wannan magana ba wanda yana da sarƙaƙiya har yanzu. Ku bar wannan magana. Magana an ba wa shi Donald Trump ne da azarbaɓi da bakinsa, ana abubuwa ta bayan fage, ba a magana. Amma da yake shi bai da sirri, sai ya zo. Duk duniya ba shugaban ƙasar da yake wanda bai da sirri irin Donald Trump, wanda yake shi sa manyan mutane suke jin tsoron magana da shi direct. Baka ga so Iran ta ce ma gwamnati ta magana da mataimakinsa ba da ta magana da shi, saboda shi yanzu zai fito ya dizga kai nuna ga abin da aka yi, wanda ke duk duniya aka yi, ba yanda ba irin wannan abubuwan. So haka Pakistan ba ta da matsala. Pakistan tana bakin kokarinta, kuma Pakistan ba ta son yaƙi yaƙi abin da zai haɗa ta da Iran. Ya kamata ku fahimci haka. Pakistan tana cikin wani hali, ba ta so ta yaƙi Iran, saboda idan ta ci gaba da kai hari a Saudi Arabia, suna da pact da Saudi Arabia, suna da wani yarjejeniyar Saudi Arabia, za ta koma bayan Saudi Arabia ne kuma ta yaƙi Iran din, abin da ba ta so kwata-kwata. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Wanda yake na ji wasu na faɗa hata da Turkiya tana bakin ƙoƙarin ta, ita ma tana bakin ƙoƙarin, yasa ko Iran ma ba ta kai mata hari. Ai akwai base na Amurka a Turkiya, me yasa ba ta kai mata? Ya kamata ku fahimci wannan. Sannan Pakistan ba ta da ma base na America. Na ji wani ma shi ma can yana faɗi wanda bai a rika bincike, a rika bincike. Shi yasa ni kullum da abin na faɗa na ce in ko ban da tabbaci zan ce ba wata America ba ta da base a Pakistan. So Iran tana sane da haka, ta san abin da yasa ta amincewa Pakistan. Ta san akwai alaka da Pakistan da America, amma ba irin wannan alaka na munafunci ba wanda za ta munafunce ta. Pakistan ba za ta munafunce ta ba. So nawa, so nawa tana taimaka mata a yaƙi? So nawa ma take cewa idan aka da aka wanda za ta yi arama? Ah, so what is there? So ya kamata mutane su fahimci wannan. Sannan akwai ƙasashen da wato suna cikin tsaka mai wuya. Pakistan na ciki, Iraki na ciki, dumu dumu tana cikin tsaka mai wuya ita ma a wannan yaƙi din. Iraki, gobe zan yi bidiyo akan yadda Iraq take cikin tsaka mai wuya, wanda yake zaka ga Amerika ta harbo Iraki, Iran ta harbo Iraki, saboda kowannensu akwai masu goyon bayan Iran masu harbin bangaren Amurka, akwai masu goyon bayan Amurka masu harin bangaren Iran, kuma duk a Iraq suke. Sannan ita kuma Iraq tana da security pact wanda yake mutane duk ba sani ba, amma na faɗi wannan wani, amma a bincika. Do you kun san cewa akwai yarjejeniyar security tsakanin ƙasar Iraq da ƙasar Amurka? Sannan kuma alaƙa mai ƙarfi na oga da yaro da Iran da Iraki. So kaga tana cikin tsaka mai wuya. Haka ita ma Palestine tana cikin tsaka mai wuya. Ƙasar Larabawa ce, ba za ta so ta ga ana kai wa ƙasashen Larabawa hari ba. Abin da ya sa kenan Hamas ma ta fito ta ce Iran ta daina kaiwa. Da za mu zo gobe zan wannan bidiyo in nuna muku yadda Iran take cikin tsaka mai wuya, in taɓa wani ɓangaren Hamas, in taɓa ɓangaren abin nan. Sannan ga Azerbaijan. Azerbaijan ita ce ƙasa wadda tafi kowace ƙasa 'yan Shi'a a duniya bayan Iran, amma kuma ƙawa ce ga Isra'il, ƙawa sosai. Amma me ita ba a kai mata hari ba? Duk za mu zo za mu yi wannan magana.
Da sauransu. So wani abu da ke faruwa kenan, ya kamata ne su fahimta Pakistan tana bakin iya ƙoƙarinta. Wato rashin fahimta ne da kuma son zuciya ne wani ya fito ya ce Pakistan tana cin amanar ƙasar Iran. Pakistan bata ci amanar ƙasar Iran ba, asali ma tana taimaka mata. Shi isa duk duniya ma ba ƙasar da Iran ta buɗe ma mashigin ruwan Hormuz irin Pakistan a yanzu haka, babu. Aje a bincika, direct za su wuce da kayansu. Har yanzu ta yi mata ma albishin kullum ta wuce da kayanta. Lafiya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.